Assalamu alaikum. A taron majalisar zartaswa na hudu ta wannan rana, Allah cikin ikonsa ma'aikatar lafiya ta gabatar da memo ɗinta da buƙatar ta ga shi majalisar, kuma Allah cikin ikonsa muka samu fahimta da amincewa na cewa ya kamata a gina dialysis center a Ahmadu Rimi Specialist Hospital da ke nan cikin garin Katsina. Majalisar zartarwa ta yadda, ta aminta da cewa a ba da wannan kwangila akan miliyan 761,096,836.60. Ita wannan cibiya za ta ƙunshi shi aikin kanshi na ginin wanda za a gina, za ta ƙunshi mashinan da za a sanya, za ta ƙunshi gidan janareta, za ta ƙunshi janareton kanshi, sai kuma hasken rana yadda za mu yi tapping ɗin shi mu samu solar energy, shi ma za a sanya shi a wurin. Wanda muke tunani shi ne wannan center za ta zama center da babu irin ta a cikin faɗin Najeriya domin sauƙaƙa ma wanda ke fama da matsala ta renal failure, matsalar ƙoda da wanke ta da lalurar da ake samu. Cikin ikon Allah wannan abu zai zama masu sauƙi. Ya kamata 'yan jarida su sani kuma mutane su sani, mashinan nan ƙwara huɗu ke gare mu a General Hospital Katsina, amma ƙwara huɗun nan biyu kawai ke aiki, biyu ba su yi saboda daɗewa. Tun 2002 aka so su, abin nan ya ɗauki lokaci. Yau da gobe ta sanya aikin ma bai yiwuwa ga yawan mutanen da ke kamuwa da wannan cutar. Don haka ba ƙaramin abu ne ba ga ita majalisar zartarwa da ta kalli wannan gabatarwa kuma ta aminta da ita. Muna godiya. Na biyu, mun samu amintar ita executive council ɗin cewa ya kamata a ɗaga matakin da health center, comprehensive health center da ke Faskari, wannan asibitin, a maida ta cikakken general hospital, yadda wannan lalura da ake samu da ta yawan mutanen da ke shiga asibitin daga Sabuwa da kuma kewaye Dandume da sauran wurare ta ɗauke nauyin, maimakon mutane sun lallabo sun taho Katsina. Wannan abu muna ga zai rage nauyin da ake samu ga manyan asibitocin da ke nan sama, waɗancan kuma a ƙara bunƙasa su, a ƙara musu ma'aikata. Council ta yarda da wannan kuma ta amince da cewa naira miliyan 599,985 su ne za a amfani da su wajen ɗaukar darajar ita wannan asibiti zuwa general hospital ta Faskari. Wannan shi ne abubuwan da muka tattauna. To, cikin wannan shi yana cikin tsarin da aka yi na needs assessment wanda aka riga aka yi gwamnati, shi ne gano bukatun da ita kanta ma'aikatar lafiya take ciki gaba ɗaya. Bayan haka akwai abin da muke cewa annual operation plan, tsari na shekara-shekara wanda yadda za a tafiyar da harkar lafiya a jihar Katsina, wanda UNICEF da yake kafa mu tafiyar da shi, mun tabbatar da shi. Kuma ana aiki ne, gwamnati tana aiki kan wannan abun da aka yi needs assessment da kuma abun da aka shirya na annual operation plan. Ma'ana dai shi ne ya kamata a samu tsarin da za ka iya aunawa bayan lokaci ka gane wace nasara ka samu, wace ci gaba ka samu, kuma abin nan wanda zai shafi yadda za mu iya kai samun sauƙi da tallafawa wajen magance cututtuka waɗanda ake iya communicate da waɗanda kuma ciwuka ne waɗanda ke zama ba su iya isa ga wani ko ba iya transfer ɗin su zuwa ga wani. Da ikon Allah wannan gwamnati abin da ta sa gaba kenan, kuma abin da take kenan ta kawo tsarin ba da lafiya in Allah so a sauƙaƙe.